Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau. Jaruman masana'antar Kannywood sun yi nasu martani irin yadda suka yi ruwa da tsaki wajen zaɓen Buhari a shekara ta 2019, amma abin da ya saka mutanen Najeriya da shi shine yana kallo ana kashe al'ummar musulmi ya yi shiru, ya yi gum da bakinsa, wanda Stephanie jarumar Daɗin Kowa tana kuka tana zubar da hawaye sosai akan wannan abun, yayin da ita kuma Mama Daso ita ma kuka babu tsayawa a fuskarta, wanda tana martani akan wannan kisan gillar da aka yi wa 'yan uwa musulmi da ke jihar Borno, wanda shi kuma jarumi Sadiq Sani Sadiq har da wallafa rubutu a bidiyon nasa ga abin da ya rubuta: "Wallahi irin wannan yanayi da kuke nunawa al'ummar Najeriya, mai girma shugaba Buhari, bai kamata ba. Ƙasan nan kun yi rantsuwa za ku kare dukiyoyi da rayukan al'ummarku, yanzu gashi da alama dai abin ya fi ƙarfinku, musamman shi shugaban ƙasar Najeriya da Allah ya jarrabe ka da azzalumai sun zagaye ka, sun ƙi bari ka yi abin da ya dace, sun ƙi bari malamai da sarakuna su zo domin su tunatar da kai irin hatsarin da kake ciki. Wallahi ina tausayin ka, saboda na tabbatar sai Allah ya tambaye ka yadda ka gudanar da mulkinka ga al'ummar da ka mulka. Allah ka san halin da ƙasar nan take ciki. Allah ka yi mana maganin duk wani azzalumin da ya hana ƙasar nan zaman lafiya. Allah mun tuba, ka yafe mana zunubanmu." Martanin da jarumi kenan Sadiq Sani Sadiq, wanda yanzu haka tauraruwarsa take haska a cikin masana'antar ta Kannywood. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tasha tamu mai albarka. Kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode, ku kasance da wannan channel tamu mai